Bismillahirrahmanirrahim. Sanadin zargi. Shafi na 9. Garin su Fahad. Maman Fahad gaba ɗaya abin nata sai ƙara rikicewa yake. Tun ana kai ta wajen mai magani har an gaji, saboda kowane mai magani cewa yake wannan ciwon bashi da makari, sai dai a je wajen wanda ya yi. Shi ma an je wajensa ya ce sai da ya faɗa mata cewa asirin bashi da makari, sai dai su yi haƙuri su ta jinyar ta haka. Maman Fahad kuwa idan ta faki idon mutanen gida sai ta fita ta tafi wajen yara ta ce sai sun yi wasa, su kuwa yara ganin ba sa'arsu ba ce tana zuwa sai su gudu. Maman Fatima kullum cikin tunani take da zulumi ya rayuwar auren Fatima za ta kasance, tunda ba su da masaniyar asirin ya karye. Sai da ta ga an kwashi kusan wata ɗaya babu wani mummunan labari tukunna hankalinta ya kwanta. Malam Sale. Umar yana tsugune gaban mahaifinsa suna magana a haka har mahaifiyarsa ta shigo ɗakin ta same su ta ce, "Malam, ni kan tunanin su Fatima ne yake ta damuna, ina so na je na ga halin da suke ciki." Malam Sale ya ce, "Babu damuwa insha Allah." Umar ya ce, "Daga nan sai ki faɗa musu bikina ko?" Ta harare shi ta ce, "Mara kunya, kai sai ka je da kanka ka faɗa musu ai." Bayan zuwan matan Malam Sale gidan ba kowa, ta shiga maƙota ta tambaye su, suka ce mata ai sun koma garinsu saboda bikin Fatima da ya zo. Ta ce, "Allah sanya alkhairi." Bayan fitowarta za ta tafi sai ga yaro an aiko sa da namba, aka ce ga namba Fatima nan, lokacin da za su koma suka karɓi namba. Ta ji daɗi kuwa ta yi godiya ta koma gida. Bayan komawarta take faɗa wa Malam Sale yadda suka yi. Malam Sale ya ce, "Sai ki kira ta, amma ki bari sai da safe tunda yanzu dare ya yi." Washe gari kuwa ta kira Fatima, sun daɗe suna waya. Fatima ta bata labarin abubuwan bayan rabuwa. Matar Malam Sale ta ji daɗi sosai, ta ce wa Fatima ta gaida mahaifiyarta. Daga haka suka yi sallama. Da yamma Fatima an sha wanka. Fahad yana dawowa ya dinga kallonta kamar zai haɗiye ta. Ya ce, "Alhamdulillah, gaskiya na yi dace da samun mata irin ki Fatima. Ke alkhairi ce a gare ni." Daga nan ya jawo ta ya rungume ta ya fara kissing ɗinta, ba musu ta biye shi suka lula. Ni kam ganin haka na fece. Fahad ne suke shiri shi da Fatima za su je garinsu ganin gida. Fatima sai murna take. Bayan isar su gidansu Fahad suka fara sauka, 'yan uwansa sai tarbar su suke da murna da farin ciki. Maman Fahad tana ganin sa ta ce sai ya goya ta, ta riƙe shi da ƙarfinta. Ganin haka 'yan uwansa suka kama ta aka kulle ta ɗakin da ake kulle ta. Bayan sun huta sun ci abinci sai ta ce wa Fahad, "Ina so zan je gida." Ya ce mata ba yau ba. Fatima ce take ta kuka a ɗaki. Lokacin kowa ya watse ya tafi gidansa. Mamansa tana kulle a ɗakinta, ita kuma Fatima an bata wani ɗakin ta kwanta. Fahad ne ya dawo ya taho ɗakin duba ta, kawai ya iske tana ta kuka. Ya ce, "Dan na ce ba za ki yau ba shine kike kuka, to ba za ki je ba, ki yi abin da ya fi kuka." Yana gama faɗin haka ya tashi ya tafi ɗakinsa. Ita kuwa Fatima ganin ya tafi ko rarrashinta bai yi ba, kawai ta haɗa kayanta ta gudu gidansu. Mamanta tana kwance sai ganin Fatima ta yi a kanta. Ta ce, "Ke kuma ke da wa haka da daddaren nan?" Fatima ta turo baki ta ce, "Ni kan bacci nake ji, ina zan kwanta?" Mamanta ta ce mata, "Ina mijin naki?" Ta ce, "Yana gida, shine ya ce na taho na kwana a nan." Mamanta ta yarda, shi ya sa ko tunanin wani abu ba ta yi ba. Washe gari Fahad ya shiga ɗakin da aka ba wa Fatima, kawai ya ga bata nan kuma babu kayanta. Ya ce, "Wato yarinyar ta tafi gidansu kenan." Ya yi ƙwafa ya fice daga ɗakin. Wajen mahaifinsa ya je yake faɗa masa wani aiki ne ya taso a kasuwa kuma dole shi zai je ya yi, amma yana tunanin nan da sati ɗaya zai dawo. Mahaifinsa ya ce, "To shi kenan, ba matsala, Allah ya dawo da kai lafiya." Fahad kuwa.
Ya ja motarsa ya bar garin sai Kano. Fatima washe gari tana ta zuba idon Fahad ta ga ko zai zo, amma shiru bai zo ba, sai ta ce ko fushi ya yi ne. Bata yarda ta faɗa wa mahaifiyarta ba saboda ta san dole ta sha faɗa. Sai da yamma ta yi mahaifiyar Fatima ta ce, "Fatima, na ga Fahad bai zo ba, ina fatan dai lafiya?" Fatima ta ce, "Lafiya, ina ga sai dai magariba zai zo." Kusan wata guda kenan da zuwan Fatima amma bata ga idon Fahad ba. Tun tana zuba ido har ta fara tsorata da shirinsa. Ranar kuwa maman Fatima ta ritsa ta, sai ta faɗa mata abin da ya faru tsakaninta da mijinta. Ta ce kuma idan ta yi mata ƙarya sai ta mata dukan tsiya. Fatima ganin haka jiki na rawa ta faɗa mata yadda suka yi da Fahad. Ai kuwa bata rufe bakinta ba ta wanke ta da mari. Ta ce, "Ni za ki wulaƙanta? Ni za ki nuna wa duniya cewar ban miki tarbiyya mai kyau ba?" Ta ce, "Maza ki ɗauki kayanki ki kira shi ki ba shi haƙuri kafin na karya ki a wajen nan." Fatima ganin mahaifiyarta da gaske take ta ɗauko wayarta ta kira shi, amma ƙira ya kai biyar ya ƙi ɗauka. Ta tura masa message ta WhatsApp amma bai duba ba. Nan kuma yana online. Damuwar haka Fatima ta fara wani zazzaɓi mai tsanani. Tun mamanta tana ɗaukan abun da wasa har ta ga alamar da gaske take. Washe gari ta je gidan su Fahad ta samu babansa ta faɗa masa duk abin da ya faru, kuma ta ce don Allah a bashi haƙuri. Insha Allah Fatima ba za ta ƙara makamancin haka ba. Babansa ya kira Fahad ya bashi haƙuri kuma ya ce masa ya zo ya ɗauki matarsa su koma. Fahad ya ce, "A'a baba, sai ta yi wata 2." Babansa ya ce, "Umarni na baka ba wai shawara ba, ka zo ka ɗauke ta. Ba ta da lafiya ma." Fahad jin ba ta da lafiya ya sa zuciyarsa shiga damuwa, duk da dama yana cikin damuwar rashinta. Kawai yana son ya nuna mata duk son da yake mata dole ta bi umarninsa. Sai da aka ƙara sati ɗaya Fahad bai zo ba, sai yayarsa ta kira shi ta faɗa masa Fatima tana asibitin cikin gari, bata san wanda yake kanta ba, kuma an ce tana da juna biyu. Idan za ka zo ka zo, idan ba za ka zo ba za ka rasa matarka da ɗanka da yake cikinta. Tana gama faɗin haka ta kashe wayarta. Fahad jin haka kuwa ya yi zumbur ya miƙe, ya ɗauki makullin motarsa, ko jallabiyar jikinsa bai canza ba, ya hau mota ya biyo hanya. Ana cikin ƙarawa Fatima ruwa sai ga Fahad kamar an jefo sa ya shigo ɗakin da sallama. Fatima tana jin sallamarsa ta buɗe idonta, suna haɗa ido ta lumshe idonta ta rufe su gaba ɗaya. Matsowa ya kusa da ita ya ce, Fatima na ki yi haƙuri, wallahi ban san kina da juna biyu ba, da ba zan miki haka ba, kuma ni ma kin ga ai laifi kika mun. Fatima tana jin sa har ya gama maganarsa bata kula shi ba. Ganin ba za ta kula shi ba ya fita ya bar ɗakin. Bayan an sallamo Fatima ta dawo gida, amma duk da haka bata haƙura ba, shi kuwa sai binta yake yana lallaɓa ta. Mamanta tana sane da su. Bayan magariba Fahad ya zo, mamanta ta ce masa, "Ka shirya jibi ko ku tafi gida, ai ta samu lafiya." Ya ce, "Tom shikenan mama, mun gode." Ranar da za su tafi suka je suka yi sallama da 'yan gidansu suka hau hanyar komawa Kano. Bayan isar su Fahad ya sake bawa Fatima haƙuri. Kawai ya ga ta fashe da kuka ta ce, "Wato duk wannan rawar jikin da kake yi a kan cikin nan ne, ni baka damu da ni ba. Ba dan an ce maka ina da ciki ba ba za ka zo ba kenan." Ta dinga kuka. Shi kuwa ya rasa me zai ce mata. Kawai ya ɗauki hannunta ya sa a saitin ƙirjinsa ya ce, "Fatima, ke ce rayuwata, ke ce farin cikina, ba zan iya rayuwa babu ke ba. Don Allah ki yafe min, ba zan sake ba. Duk ke ce kika min laifi, kuma na miki haka ne saboda gaba ki ji maganata. Ina son ki, ina ƙaunar ki." Sai ya rungume ta, daga nan salon ya canza. Fatima gata take sha sosai wajen mijinta. Bata taɓa tunanin ana yi wa mace irin wannan soyayyar ba. Ko wash ta ce sai Fahad ya tambaye me yake mata ciwo. Ana haka watannin haihuwarta ya kama. Bata ja lokaci ba kuwa ta haifo ɗanta kyakkyawa mai kama da Fahad sak.
Farin ciki kamar ya maida su ciki. An sha shagalin suna sosai da sosai. Fatima ta ga gata ta ko'ina, har mamaki take, dama ana son ta haka. Mijinta ya nuna mata ƙauna sosai da sosai. Bayan shekara 10, wata matashiyar mata na hango, kana ganin ta kasan ilimi ya cika ta ta ko'ina. Yaranta uku suna zaune kusa da ita, kowanne sai labari yake mata, ita kuma tana biye su. Sai ga wata mata ta fito daga wani ɗaki tana kiran yaran tana ce musu, "Ku ƙyale ta ta huta, bana son kuna damun ɗiyata." Sai da na ƙura mata ido sosai tukunna na gano mahaifiyar Fahad ce. Fatima ganin sun shige ɗaki da kakansu, sai ta yi sama wajen mijinta. Tana shiga ta ga yana wanka, kawai ta bi shi banɗakin ta wanke shi tas. Haka suka fito suna nuna wa juna soyayya mai tsananin gaske. Ya ce, "Zuciyar Fahad." Ta ce, "Na'am rayuwar Fatima." Ya ce, "Ina ƙara wa Allah godiya da ya albarkace ni da samun mace irinki." Ta toshe masa baki ta ce, "Ai ni ce zan yi godiya da samun miji irinka da kuma suruka irin mama." Ya ce, "Ai amma ita ce za ta yi godiya da samun ‘ya irinki. Lalle ke alkhairi ce da har kika yafe wa mama kuma kuka dinga addu'ar Allah ya bata lafiya. Na ji daɗin yadda kika nuna damuwata damuwarki ce." Ta ce, "Mama ai mahaifiyarmu ce gaba ɗaya, ba zai kai kaɗai ba." Ya ce, "Haka ne, Allah ya miki albarka, ina son ki matata." Daga nan ya haɗa bakinsu waje guda. Darasin labarin: haƙuri, afuwa da sadaukarwa suna warware mafi yawan matsalolin aure. Zargi ba tare da tabbaci ba na iya lalata dangantaka. A nan muka kawo ƙarshen Sanadin Zargi. Ina godiya masu bani goyon baya. Allah ya saka da alkhairi.